Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, wato Kasuwancin Mu a Yau. Shirin Kasuwancin Mu a Yau shi da ke gayyato baki masana musamman akan kasuwancin da suka shahara domin yi mana bita da sharhi da kuma faɗakar da mu musamman abin da mutane kamata sani game da kasuwancin da muka kira su mana bayani a kai. Kuma kar ku manta, shirin da yakan sanar da ku yanda hawa da saukar farashin kayayyaki da dama ke kasancewa, inda a wani lokaci mukan taɓo har da ƙasashen ƙetare domin sanar da ku wasu ma irin wainar da suke toyawa a can. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da wani babban bako a cikin zauren namu na shirin. Sai dai kuma kafin shirin ya ɗora, ku dakace mu. Barkamu da masu kallon mu, shirin Kasuwancin Mu a Yau kenan. Kuma kun dai ji kamar yadda na faɗa muku a cikin shimfiɗar shirin, inda na gaya muku muna tare da babban bako wanda aka fi sani da Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine kuma shugaban ƙungiyar nan da aka fi sani ta GDIY, kuma wadda take nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, za ku ga cewa sananniyar fuska ce, ba wai fuskar da ba a sani ba, kuma shi ma ya shahara musamman game da kasuwancin da yake yi. Muna maka barka da zuwa cikin shirin namu na yau.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da fatan an zo lafiya kuma.
Alhamdulillah, mun zo lafiya.
To, ya garin kuma ya sanyi? Ka san fa yanzu an dan fara sanyi, ba kowa ne yake son irin fitowa asubancin nan ba sosai.
Gaskiya.
To, kamar yadda muka faɗa a cikin shimfiɗar shirin da yadda muka saba a koda yaushe, mukan ba bakon da muka kawo dama domin ya faɗa wa masu kallo wato takaitaccen tarihin shi da ma irin kasuwancin da ya shahara da ma wata ɓoyayyar bayi, wato baiwar shi wadda masu kallo za su sani, musamman ni kaina da nake zaune zan so in ji. Kuma yanzu dama ce a gare ka domin ka sanar da masu kallo takaitaccen tarihi a kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Da farko sunana Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, kamar yadda ya faɗa muku. Kuma ni ina ɗaya daga cikin 'yan kasuwa waɗanda ke yin hudatayyar kamar kayan karafuna, kamar ko in ce kayan gyara, tun daga mashin zuwa kayan keke napep. Kuma cikin yadda Allah ni ne zababben ciyaman na ƙungiyar GDIY. Ya faɗa muku GDIY a dunkule, ma'ana GDI, Grassroots Development Initiative for Youth in Nigeria, wato ƙungiyar da ke fafutukar wato kwato wa matasa ko nemo ma matasa ci gaba a duk inda suke a faɗin Najeriya. A taƙaice, ko in ce a gulguje, kaɗan daga cikin abubuwan da zan bayani kenan a ƙungiya. Sai kuma ɓangaren kasuwa da ke magana. Tabbas kasuwanci yanzu abu ne wanda yake babban al'amari, wanda kowane ɗan adam yakan so ya tsunduma a cikin tafiyar kasuwanci, wanda kasuwanci shine kusan gidan gaba wanda yake neman kuɗi, wanda yake mai danƙon albarka, wanda mukan so kowa ya zamo ɗan kasuwa, ko in ce kusan kaso 35 ko 40 a 'yan Najeriya da sun zama 'yan kasuwa, da a cikin yanayin da muke ciki yanzu da ba a cikin muke ba. In Allah da za a samu natsuwa fiye da a ce ba a yin kasuwanci, saboda irin albarka kasuwanci.
Wato kana sanar da masu kallo cewa ita kanta sana'a ta fi aikin gwamnati da kuma wani aiki da zaka je ka zauna kana jiran albashi, wato duk ƙarshen wata kenan.
Eh, abu ne wanda ai na san ka sani, ni ma na sani. Duba da in kai duba da mai yin kasuwanci da mai yin aikin gwamnati, ka san ai akwai bambanci wanda yake bayyane. Misali, da mai ɗauka albashin ₦150,000 da mai dunkula 150,000, duka ita ce jarin shi ko da yaushe. Idan ka dingi tura su, ka dingi tura su, ƙarshe mai albashin ₦150,000 yana iya zuwa ci bashi wurin mai sana'a ma ₦100,000, wanda ba yau aka fara ba, an daɗe ana yin haka saboda irin albarka da kasuwa gare ta. Kuma har shawara ina so in yi amfani da dama daidai wannan lokaci domin ba al'umman Najeriya shawara, duba da irin yadda mutane ke ta kyamar kasuwanci. Ka je ka ga idan gwamnati za ta ɗauki ma'aikata tun daga gidan kaki, wato ko soja ko ɗan sanda ko immigration da sauransu, ko wani aikin ofis, ka ga yadda mutane ke da fifi. A haka zaka ji ai ta kashe manyan kuɗi domin samun aiki. Akwai wanda zai iya biyan wani cin hancin ta bayan fage, wanda cin hancin da zai biya yana iya kafa ɗan ɗan shi da wannan sana'a, a ba su shekara 2 kamun wancan sojan ko wani ɗan sandan ya je ya maido wa'annan kuɗin, shi a kasuwa ta maida mai linkin wa'annan kuɗin. To me yasa ba za a jarraba kasuwancin ba? Ni a nawa ganin
To masu kallo, kun dai ji wato shawarar shi kansa Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma ya faɗa, inda yake ƙara nuna wa musamman matasa mahimmanci na kasuwanci, wanda yake bayyana cewa idan ka gina kanka da kasuwanci, to za ka ga cewa za ka ringa cin gashin kanka ne, ba sai ka jira har wata harewa ko kuma tsawon lokaci kana jiran wani ya zo ya sallame ka. To da fatan masu kallo da su yi amfani da wannan shawarar da ka ba da a cikin shimfiɗa shirin. To kamar yadda kuka sani da shi wato a Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma ya shahara ne, kamar yadda ya gaya muku, a wajen sai da karafuna, wato kayan gyara da suka hada abun nan da ake kira da keke napep, wanda a Hausance ake kira da adaidaita sahu, da ma babura da sauransu. Shi yasa muka gayyato shi domin ya mana wato bita da ma sharhi akan ita kanta wannan kasuwa ta shi ta sai da kayan gyara na adaidaita sahu da wato babura. Idan muka yi magana akan ita kanta wannan kasuwar, za ga cewa kowa da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ma sauran jihohi, za ga cewa babura suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ake zirga-zirga da su a cikin ƙauyuka, wanda duk da cewa dai an hana su yawo a cikin gari da su kansu a daidaita sahu. Idan muka yi magana akan ita kanta wannan sana'a taku, wani hali ake ciki a daidai wannan lokaci da ƙarshen shekara ya fara kawo jiki?
To a halin da kasuwancin mu yake, ko in ce kasuwanci mafi yawa, duba da irin yadda zama na 'yan kasuwa da muke na lokaci bayan lokaci, ko na ɓangaren masu sana'ar mu ko kuma na ɓangaren 'yan kasuwa gabaki ɗinsu, wanda tun daga mai sai da kayan keke napep ɗin da mai sai da tashi da mai gishiri, duka inda sunan ka ɗan kasuwa kana wannan ƙungiya tamu, za mu haɗu domin tattaunawa da kuma nemo mafita ta yaya za a yi a kai ƙarshen kaza da kaza, wanda hakan zai taimaki al'umma, duba da irin yadda farashi ya kitse duwa a ƙasa ga baki ɗaya. Yau ka ji kaza kaza, wannan ka ji kaza, wannan ka ji kaza, yadda 'yan kasuwa da dama suka durƙushe sakamakon rashin daidaituwar farashi a ƙasa misali. To muna yin kira ga 'yan kasuwa ko kuma ga abokanan kasuwanci yayin da muka samu zama irin na ƙarshen wata ko na wata ko na ƙarshen wata ko kuma na bayan wata uku uku da muke yi. Akwai na ɓangaren 'yan kasuwa namu na irin sana'a, irin wato ɓangaren masu kayan karafuna namu zalla, akwai kuma na 'yan kasuwa general gabaki ɗaya, wanda in dai sunan ka ɗan kasuwa kana da interest, sha'awar, to za ka iya zuwa ka shigo a haɗe da kai domin nemo shawara ta yadda za a ci gaba gabaki ɗaya, kuma da Hausawan mu da sauran ƙabilu da sauran addinai daban-daban. Ba a yi wani specifying ɗin cewa wannan ƙungiya tana kira kan waye Hausawa zalla ko Yarbawa zalla ko masu sana'a kaza. A'a, kowane irin addini kake ciki, kowane irin yare kake ciki, in dai kai ɗan kasuwa ne, to ƙungiya tana baraka kuma tana so ka zo, domin kila akwai shawarar da zaka ba da mai amfani, ko da kuɗinka ko da hikimarka ko da waɗansu abubuwan da zaka ba da wanda za a gudu tare a tsira tare.
Idan muka yi magana akan wannan ita kanta ƙungiyar taku ta 'yan kasuwa da kake ta faɗa, kake ta maimaitawa, ta wane waje ko kuma in ce ta wane ɓangare ta fara yakar wannan matsala da ake samu ta rashin daidaiton farashi a wannan ƙasar, wanda idan ka duba yana ɗaya daga cikin abun da ya bambanta wannan ƙasar mu ta Najeriya da wasu manyan ƙasashe, wanda za ga a wasu ƙasashen komi za ka siya, in ka je wannan shagon za ka ji kaza ne, wannan shagon ma in ka je haka za ka sake samun shi. Sai dai kuma a nan Najeriya abun ya sha bamban. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kowane ɗan kasuwa ya siyo abu sai ya saka farashin da yake so. In ka je can gaba ma za ka ga shi wancan nashi ya fi na farkon shagon. Ta wane waje wannan ƙungiyar taku take ƙoƙarin cewa ganin cewa a kun haɗu a matsayin ku na 'yan kasuwa kun daidaita, kun kawo daidaiton farashi, musamman idan muka yi magana akan yadda al'umma ke kuka a kodayaushe na ƙarin farashi da ake samu?
Ito alhamdulillahi, gaskiya ƙungiya da kake kallo tana da matuƙar muhimmanci. Kuma duk abin da ka sani makamancin na doron rayuwa na wanda ke doron ƙasa, za ka ga akwai muhimmancin shi kuma akwai rashin muhimmancin shi ta wani ɓangaren. Ba komai ne za a ce duka muhimmanci gare ba, bai da rashin muhimmanci. To ita muhimmancin wannan ƙungiya, da dama akwai waɗanda ke neman a kawo sauƙi a ƙasa, duba da in an sai abu kaza. To problem ɗin da ake samu, akwai wanda shi babban ɗan kasuwa ne, wani ƙaramin ɗan kasuwa ne. Kai ne ana sai da abu ₦50 50, na sayo shi, ina iya sayo, kai ka sayo guda 10, kwana 3 ya ƙare, ni kuma zan so guda 1000, ina iya wata 3 ina sai da shi misali. To kuma bayan na riga na so shi ₦50, shi kuma wanda da ke sowa sai ya nashi ya ƙare, ya kuma sai so shi ₦70. Kaga dole nashi zai iya sai da 75 saboda ni shi ya so shi kuma wannan ko 50 ɗin ya sai da dama ya ci riba misali. To wannan ɗan gurin ne da ake haɗuwa a yi masanyan miyau, kuma duk inda ka haɗa al'umma daidai da mutum uku ya sa'a kaga an tafi tare, sai an samu farraka daga cikin irin wannan tafi. To muna ƙoƙarin kira akan wanda suka farrake, wani i kayan ka na kaza ne, na kaza ne, kaza kai kaza. Akwai lokacin da aka kira irin taron gangami na gaggawa ɗin nan, wai domin a tsaida kasuwa duka ma a jira sai an ji farashi, lokacin da dala ta tayi tsallake tsallaken, duk bayan 12 rana ta tashi, 12 dare ta tashi, 12 gobe na rana tashi, ta tayi tsallake ne. To a wannan ɗan lokacin an tsaida kasuwancin, aka ce mai haƙura magani abin da zuwa Litinin, Talata ta yi, saboda da dama kakan sai da abu guda 10 kuma ka je kuɗin su kasa soma 10, sai ka so bakwai ko ka takwas. To in an comparing da yanayin tashin da dala ke yi, kaga kai kasuwa ta ka ba ta ja. Abu 10 ne kake saida, Allah ya kawo kasuwa ka saida, kuma kuɗin sun kasa so maka 10, sai dai ka so bakwai ko ka so takwas. Kaga baya aka ci kenan. To a wannan lokacin ne aka kira na a tsaida magana tsallage da dalar take yi. To duk da haka nan kuma akwai daga cikin mu wa'anda ba su son kamanta irin wannan gaske. Wani ko da tsofaffin kayan garai, wani ko da sabbin kayan garai, wani kullum zama za ka kalli mutum ya hika riga, ya hika wando, ya hika arziki, duk abin da kasuwa ke yayi, amma za ka ji akan ₦5 ko 10 ana cice ku ce a kaza kamata a sayar da kaza, ai ni na kaza ne, ai wani kaza so shi. Zaka ta kalla abin zai baka mamaki, dole abin ya baka mamaki, ya baka irin abin nan. Amma dai muna nan muna ta ƙoƙarin yakar wannan abin ta hanyoyi daban-daban. Ta yaya zami, tunda wannan abu ne wanda ban iya sanin zaka yi min wannan tambayi, wanda in zo a duniya yanzu yanda take saurare na, take ji na, in ce ga yanda muka ga yanda muka yi, kamar ban yi ma ita ƙungiya adalci ba, sai dai amma dai muna nan muna ta ƙoƙarin, muna nan muna ƙoƙarin yaƙa wannan abubuwan da izinin Allah, wanda zai ƙara kawo ma ƙasa ci gaba.
Amma a bayanin da hoɓɓasa.
Duk da dai mu ƙananan 'yan kasuwa ne, amma muna yin kira ga manyan, kuma muna ƙara lallashin waɗansu su ta yadda za a samu sauƙi ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya.
To idan muka dawo magana kamar yadda kai kuna ƙoƙarin kuna ganin cewa kun kawo daidaito farashi musamman a ƙasar nan, duk da cewa dai mun san da cewa abu ne mai kamar wuya, wanda za ga cewa kowane ɗan kasuwa wannan abin ya riga da ya shiga jikin shi, kowa yana da ra'ayin shi, musamman daga manyan dilolin mu ma har zuwa wanda suke zuwa sara da siyan ma da ƙananan 'yan kasuwa talakawa. Mu dawo maganar taku a kan sana'a ka kacokan maganar sai da karafuna na adaidaita sahu da su kansu babura. Kowa yana kukan cewa farashi hawa yake, musamman masu sai da kayan abinci da ma masu sai da kayan marmari. Ku ta wani ɓangare, ta ɓangaren naku, musamman muka yi magana akan wannan matsala ta hauhawar farashi, ta wani waje abin ya shafe ku?
To gaskiya mu inda ya shafe mu, da farko ana ta kira dala, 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 dala. To yanzu daga baya nake gane ma gaskiya lamari banda dala ɗin, akwai halaye namu na waɗansu mu wa'anda baya da kyau.
Na 'yan kasuwa.
Na 'yan kasuwa. Saboda in dai dala ake magana kuka ta tashi ta tashi, to ai akwai lokacin take ta sauka, kuma kullum baka jin ragin na faruwa. A ƙarin ake sani, amma saukar dala baka jin. Kuma kusan Najeriya na da wani hali ɗaya misali, wanda kusan duk lokacin da abu ya sama, to in saman ake ji.
Ko an samu ragowa saman su
Ko an samu ragowa, za ka ga daga can saman ba sa ragewa. Kuma duk abin ya samo asali daga cewa gwamnati ta yi biris da 'yan kasuwa. Kuma ita gwamnati, wato mahukunta wanda suke da alaka da nan, su ya kamata komi na ƙasa nasu ne, suna da alaka. Ko da kai malami ne koyewa kake, ba su da ilimin, suna da alaka da za su sanya baki a ciki domin ne don kai ma wanda kake tare shi adalci. Misali, inda a ce gwamnati ta shiga cikin wani lamarin, an san jaka ƙasa ta ƙara, to amma gwamnati ta tace ka bakin shigowa lokacin zaka ƙetaro, ta caje ka iya caji, kaga ta baka dama ka shigo cikin ƙasa ka tsawwala duk irin yadda ka so. Kana iya so abin ₦10, ka zo ka ce naira dubu dubu za a saya, saboda ka riga ka sallame gwamnati abin yadda ta tsara ma, ka biya, a baka dama ka tsawwala. To da a ce gwamnati ta sa linzami ga 'yan kasuwa ko ga duka masu mu'amalar ƙasa a ciki, suna da hannu a ciki, suna da wakilai, ya kake yin kaza naka, ya kake yin kaza naka.
Ana bibiya abin tun daga farko har zuwa matakin
Tax ya rage yanzu ko ya karu, ga abin da ake biya, ko kuma dala ta tashi kuna isar kaza kaza, kuma ya haɗa ana yin kaza. To gabaki ɗaya gwamnati ta biris ta ƙyale mu, irin ta yi halin ko in kula.
Wato idan na fahimci bayaninka, ita kanta gwamnati tana da rawar da ta taka musamman na wannan matsala da muke samu na ƙarin farashin kayan kenan.
Misali yanzu keke NAPEP bai da marhi, bai da AC, ba ka hawan shi ka Katsina cikin daɗi dai, ba ka hawan shi ka Sokoto cikin daɗi. Duk tafiyar ta wuce 50 km ka ce za ka yi ta da da adaidaita sahu, to domin Allah ka yi ta cikin wahala.
A daidaita
Shine gaskiya magana. Amma yanzu yana ruling kusan miliyan 2 ba kaɗan, 1,600,700. Kuma akwai wani kalar TBS, shi ya ma kusa kaɗan ya rage ida kai 2 miliyan yanzu.
A shekara ta 2015, a wannan lokacin farashin nawa yake kafin mu kai wannan lokacin?
Lokacin 550,000, 560,000 ake samun shi.
An samu yanzu abin ya wajen linka ke.
Ya linka sau uku zuwa huɗu, kuma haka parts ɗin su ma suke linkawa, duba da irin in ka shigo da keke na wato a da sahu, ba kamar mota ba, ba inda zaka je wani custom ya tsangwame ka, duba da irin duk an abin da ake an gama can bakin ruwa gurin haurowa, an gama, ba tsangwama ba komai. Amma ni tsawwalawa da ake kuma dama can a ƙasashen Afirka babu ƙasar da ta kai Najeriya tsawwalawa game da sai da adaidaita sahu.
Wajen haraji kenan?
Wajen, to ina ga su suna laɓiya da cewa harajin ne ake tatsa su da yawa, saboda a lokacin da yana 350, to a lokacin muna nema mu ji sauraron ƙasashe kamar irin su Ghana, irin su abin nan, irin su common nan Chadi, sai ka ji 250, 260 farashin shi. To yanzu haka yanda yake farashin nan ana sai da shi 1,650,000, 1,640,000. To yanzu akwai ƙasashen da nan Afirka, nan gida Afirka, kaga dai Najeriya ta ce wa Afirka ita kamata ta samu komi da sauƙi fiye da sauran ƙasashe.
To wasu sauran ƙasashen ma da mu suke
Da mu suke alfahari ko. To amma sai ka je ka same shi wata karamar kasai ya fi namu sauƙi fiye da mu akan yadda ake sayar mana. To ya kamata ita kaga gwamnati ta sanya ido ta gane ina wannan matsala take. Idan haraji take sanya mai kuɗi da yawa, sai ta adjusting, ta rage harajin, a samu sauƙin farashi a nan gida Najeriya na sai da kayan da kuma su kansu a daidaita sahun kansu ɗin gurgum. Amma in na tsani dubo na kalle shi, me injin shi nawa yake, bodin shi nawa yake, a ce 1.650, abin yayi tsada gaskiya.
1,600.
Da hamsin, 1,640,000.
Kuɗin ya linka wajen su.
A da ana ta claiming, ana ta laƙan, ana tunanin Fakewa da cewa dala ce ta tashi, dala, dala, dala.
Fakewa da wani abu.
To da take sauka kuma aka shi kayan ba sa sauka, ya aka su a daidai saman ba sa sauka a kasuwa, sun makale inda suke, ko suna can suna ta amfani da wancan tsohon farashin na dala din? Kuma in yau za su ƙara ₦10, dala za ta ƙara ₦10, sai an kira ka an ce ma adjust so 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 kaza dan kaza ya ƙara kuɗi, ka san yadda za ka sai da kaza.
To da fatan masu kallon mu kuma da suna sauraron irin da wato shi kansa Aminu Lawal Shahada yake bayani, kuma gwamnati ma wannan waje ya taɓo su, kuma idan muka yi la'akari da abubuwan da ke tafiya, ya kawo tsokacin cewa ya kamata gwamnati ta tashi tsaye domin ganin cewa ta ƙara takaita wato wannan hauhawar farashi da ake samu, saboda ganin cewa duk abin da gwamnati ta yi tsayin daka a kai, to tabbas za a samu sauƙi a gare shi. To mu dawo maganar takaita zirga-zirga da aka yi na shi kansa a daidaita sahu da ma wasu babura a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ga cewa wasu da dama wanda suka ta'allaka akan tuƙa shi shine sana'a su, za ga cewa wasu duka sun ajiye sun koma yin wani aiki saboda ba sa samun shiga cikin garuruwa da ma yin aiki kamar yadda ya kamata. Ta wani ɓangare wannan takaita zirga-zirgar ya kawo muku cikas wajen sana'ar ku ta sai da su kansu karafunan kayan gyaran?
A gaskiya ta ɓangaren sana'ar mu bai kawo cikas, sai dai ya kawo cikas ga 'yan ƙasa. Misali, akwai wanda da cikas ɗin da zai kawo na farko, wanda shi ya fi komai muni, mafi yawan wa'anda aka tsayar da zirga-zirga a wani guri, mai abin bai yarda a ce wani guri ba, sai ya amshe kuma sai ya sayar. Shi wanda ke wato amfani da shi wannan mashin ko kuma shi a daidaita sahun, to in ya rasa abin da za yi, duk irin su ne akasari waɗansu suke zama ɓarayi, ƙwacen waya, su zama 'yan ta'adda, su zama mashaya, saboda ne ba wani abin da suka iya sai wannan sana'a ita suka iya. To sai aka takaita aka hana. Dama ba nasu ba ne ba, tukawa kake, ka tuka ka je ka kawo, ka cire naka, ka cire na mai dukiya ka bashi. Sai aka ce an ɗauke daga area Wuse 2 misali, an hana, an ce sai dai ku tayi Zuba. Mai abin da yake ganin kamar ai Zuban yayi mai nisa, abin ya nisanta da abin shi, sai ya karɓe abin shi sai ya sayar. Amma ga kasuwai ko ina za su zo, ga mai kasuwa bai iya gane cewa wai an samu wannan barazana, saboda abin zai ta daure mana kai. Ni kaina ina tunanin kamar za mu iya yin ƙasa, ikon Allah, kuma ba wani barazana da muka samu ta ɓangaren wai an rage kaza, saboda lokacin da
Ba ganin cewa maybe kai ta inda kake kana waje ne da aka ba su damar zirga-zirga ta ɓangaren wayanda suke da shaguna a cikin gari masu sai da irin wannan kayayyakin, ba ganin cewa su abin ya shafe su?
A ina ya rayuwa gurin da kuma aka hana ɗin, wanda ban da ko ina sai nan gurin. Lokacin da aka hana ɗin, da aka ce ga inda ake so mu koma, ai ɗauka kama muka yi da ba amma ba mu ko ina ba.
Mun samu yar barazana ta 'yan satuttuka, kana daga baya aka zo aka ce ga inda aka buɗe, muka koma. Ai na yi rayuwa inda kwata-kwata babu komi da ne nan nake takama da shi, nan nake da komi da komi, kuma sai aka zo gwamnati tsaye da ɓangaren. To amma da tsaye da ɓangaren da aka buɗe wani gurin, sai muka tahi. Ka san dama duk wanda ke sabo dole kana bisa doron yakinin cewa za ka dan samu dan matsin lamba dan na wani lokaci, amma duba da irin in kai haƙuri, kamar yadda dama ka gina kasuwa, saboda ba kasuwa za ka fara yadda ka fara a yi maka irin cacirundo, a yi maka taro ɗin nan, a ce komi ana ta sai, ana ta sai, dole sai dai gradual, a hankali a hankali abin. To saboda haka mun koma can mun yi haƙuri, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka guraren. Sai dai al'ummar da ke amfani da wani abu su muke tausaya ma, kuma muke ji, kuma muke yin ƙara kira ga mahukunta cewa duk sanda za a samu irin wannan, to a san inda aka yi ma matashin Najeriya tanaji. Duba da irin in tsallaka in shiga kamar yanayin da ni jagora ne na matasa na ƙasa, to duk inda muka ga matasa sun shiga wannan irin wannan hali na ba su iya juyawa, saboda su matasa su ne ƙashin gadon bayan kowace al'umma, kuma ko ina ya kamata a riƙe su da hannu biyu, a kama hannunsu. Wanda aka ya fara tete tete, a kama shi a miƙe shi tsaye, domin ba a san abin da zai haihuwa ba, ba a san abin da zai gina ba, ba a san abin da zai zama gaba gobe ba, ko ba haka ba? To saboda haka idan ana yi ma matasa irin wannan kishin mummuken, a dibi guri wanda ko kalar business, wani sana'a wanda take ɗaukar mutum 1000 rana guda, a zo a murƙushe su kuma ba tare da an buɗe musu wani gurin ba.
Ba su wani waje ba.
To domin Allah, wani abu yana ƙara kawo ma ƙasa barazana wadda ba a iya kawo ƙarshen irin wannan ta'addancin, saboda akwai wani zuciyar shi na da haƙuri, wani zuciyarsa ba ta da haƙuri, wani zai ga shi ko mutum zai kashe, zai iya zuwa kashe domin ya samu kuɗi. Abinda ma rashin ilimi shi zai nuna mai, ai bai da laifi, ai ga sana'a shi nan an hana shi, ai haƙin ma kan gwamnati ne kawai, bari in je in kaza. Da dama ai an samu masu irin wannan lissafin, duba da irin yadda zaka ga mutane daban-daban, wani ya yi karatu, wani bai yi karatu ba, wani ya samu ilimin zamantakewa da al'umma, wani bai samu ba, kowane da irin yadda rayuwar shi take. Kuma duk inda ka haɗa mutum 10 sai ka samu, dole sai ka samu ƙaramin tunani wanda shi duk abin rashin daidai zai ɗauke shi daidai. Ni a nawa ganin.
To idan muka yi magana kamar yadda ka ɗauko zance sosai na cewa su kansu gwamnati ba sa kyautawa. Ko a matsayin ku na wakilansu na 'yan kasuwa, ko kuma in ce wanda ku kuke sai da su masu sana'a sun ta'allaka ne ta wajen ku, saboda ku kuke saida musu duk wani kaya da zai inganta abubuwan da suke hawa. Ta wani ɓangare ku kuka yi ƙoƙarin yunƙurin ganin cewa kun sanar da gwamnati cewa ya kamata fa mutanen nan a kawo wani salo da ya kamata, in za a hana su wannan, to a koya musu wata sana'a ko kuma a canja musu, a ba su wani jari da ya kamata su samu su ci gaba da wato aiki, kai ya zama cewa an hana su wancan kuma su zo su zama zaune gari banza, wanda hakan zai iya kawo musamman barazana ga matsalar tsaro a wannan ƙasa?
Eh, mun samu irin wannan ƙorafin. Akwai wanda za ka saboda ko ƙarancin ilimi ko kuma ƙarancin tunani, lokacin da gwamnati za ta ce wai kaza, wai sai ka nemi ja da ita, ka ce ko za ku yi zanga-zanga ko a je a yi ɓanna ko a yi ne wanda kuma baya haifar ɗa mai ido. To muna amfani da dama daidai wannan lokacin, sai mu kira al'umma, sai mu ba su haƙuri, sai mu ce ku ba mu ɗan lokaci, mu shiga Liberty, mu shiga Vision da irin kamar nan Kaftan, duka Hausa yawa'i, sai mu zo mu yi kira ga mahukunta, domin in kiran ya je, in Allah da Allah taimake mu sai su ansa. Za mu ba su shawarori da irin barazanar da muka gani a tattare da su matasan. Misali irin wanda ba su da abin yi, wanda aka raba shi da abin yin shi kuma bai iya komi ba sai wannan abin. To muna kira na gaggawa da cewa a taimaka al'umma da wani ɓangare, ko a buɗe sabon guri, ko kuma a ƙirƙiri wani irin abubuwa na sana'a hannu. Kai har kira dai muna yi a kan ilimi na kan shi, tunda mun yi kira tun daga director na education da sauransu cewa muna buƙatar irin har karatu na primary da karatu na makaranta ta san primary, irin wato secondary kenan, a riƙa sanya irin ayyuka na sana'o'in hannu a kafin yaro gama, tun daga irin carpentries, gini, tailor, gini, ɗinki haka da sauransu. Mutum in ya gama irin wannan karatun na mataki na wato secondary school, yana da ɗan abin da zai riƙa juyawa kafin Allah ya kai shi lokacin da zai iya ƙara yin wani karatu na gaba, ko kuma lokacin da zai fara cin moriyar shi wannan karatu da ya a boko. Zai iya samu a wannan practical da ya samu, to zai iya kila wani mata haka nan Allah mai arziki zai dore, ya samu ilimin na bokon, kana kuma ga cikin yadda Allah ya samu practical an koya mai, ya zama tela, ya zama kwararre, ya iya yanka, ya iya dinki. To kaga nan ta iya shi nan an ture, ba ma sai an yi ma gwamnatin zuru ba cewa dole sai na shiga office, dole sai ne kaza. Shi yana isa rufin asiri dunkulalle mai kyau wanda zai iya riƙe kanshi a wannan gurin.
'Yan kasuwa da dama nakan musu wannan tambaya saboda saninmu ne cewa wannan gwamnati, musamman ta shi kansa Muhammadu Buhari, sun ba da tallafi da dama ga 'yan kasuwa da dama. Wannan tallafi, musamman masu, wato idan muka duba ku masu sai da karafuna, akwai wani tallafi da gwamnati ta taɓa baku wanda ya taimaka muku wajen kasuwancin ku? Amma dai kafin ka ɗora, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai ka ɗora daga wannan tambayar da na maka. To masu kallo, kar ku sha'afa, kuna cikin shirin na kasuwancin mu a yau, inda muke tattauna da wato Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta wato GDIY, wanda kuma babban ɗan kasuwa ne na nan babban birnin tarayya Abuja, kuma kamar yadda kuka gani sananniyar fuska ce. Amma za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai ɗora. A dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda na muku bayani, kuna cikin shirin ne na kasuwancin mu a yau, inda duk wanda yake bibiyar shirin yana jin yadda tattauna mu take kasancewa da Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda na gaya muku shine shugaban ƙungiyar nan ta GDIY, kuma babban ɗan kasuwa ne musamman da ya aka sani sosai. Za ga cewa akan yi hira da shi a gidajen talabijin da dama. To muna maka barka da dawowa, Haji Aminu.
To alhamdulillah, barka mu dai.
To ka dai ji tambayar da na maka kafin mu je, saboda na ga cewa 'yan kasuwa da dama sun mori wannan tallafi da gwamnatin nan take bayarwa, wanda da dama za ga cewa hakan ya taimaka musu, haɓaka musu jarin su. Wasu manoma ne an ba su, wasu za ga cewa masu sana'a ku ne ta sai da karafuna, wasu kuma za ga cewa wani kasuwancin daban ma suke. Shin ku, musamman idan na yi magana akan ku masu sai da karafuna na kayan gyara na ke a daidaita sahu da babura, wannan tallafi shin ka taɓa morar shi?
To alhamdulillah, gaskiya a cikin wani ɗan tallafi da gwamnati ke ba da na taimako na rage raɗaɗi ko kuma na gyaran kasuwa, tunda ta ba da irin ƙananan kuɗi na rage raɗaɗin yanayin da ake ciki. Gaskiya ni ban taɓa amsa kuɗi kuma ban taɓa samun kuɗi ba, amma dai cikin yadda Allah na san wa'anda duk sun samu a ƙarƙashin ƙungiya da kuma wa'anda Ba yan waɗansu ba ɗan kasuwa ba ne ba.
Kuma 'yan kasuwa ne duka?
Ai ba tantancewa, saboda ai a tsarin ba irin bibiyan ne wanda za a tantance waye za a ba. Kamar misalin kuɗin noma, misali kaga ai kuɗin noma in ya fito wa gare ka ne ki akwai, saboda ba a ba da kuɗin noman wurin da ya cancanta. Misali kamata yayi in an je a tabbatar da an yi surveying ɗin gurinka, an gane wane ne kai, ka taɓa yi an interview da kai shekarar 2 da ta wuce, me ka noma, ya yanayin abin da ka noma shekara ta 3 ta wuce, bana kuma me kake ciki, kuma yanzu me burin ka, bana nawa kake so ka noma.
Inda za ka yi noman kenan.
Duk ya kamata a wannan tambaya. Sai a ɗauki wani a bashi kuɗin bai san gona ba. In ka bashi karan gero ko karan wani abin nan, ganyen kalar abinci ma zai iya ci maka wannan ganyen kaza ne.
Wasu 'yan kasuwan ma da ake ba su ba wai asali 'yan kasuwa ba ne, kawai suna ikirari da sun iya kasuwanci ne.
Wannan gaskiya ne. Mutum zai je kawai ya kawo ainihin business plan, kuma shi business plan zuwa kake ka ba da kuɗi kawai a shiga a sabke maka, a sai a editing, a cikin suna. Dama akwai su a kwamfutoci, ga sunan ga business plan. Sai dai ka je a sa details naka a ciro maka. Ka ga mutum bai taɓa noman kaji ba, amma zai nuna shi kan yana noman kaji, mota shi biyu, kaza da kaza, direban shi, duk haka za su rubuta, ka ga san shi miliyoyi. Amma duk masu wannan abin zaka kuma hanya ne suna da alaka, za gan su manya ne. Mafi yawa talaka ta kaf, talaka ta kaf, yan kaɗan ne wa'anda Allah ya ci da suka samu wannan tallafin da gwamnati ke yi. Duba da irin tallafin da aka ba da da irin su corona da irin wanda gashin daban-daban, da yana zuwa ga talakan da gaske, da wannan yayin da muke ciki, da duk wannan kukan bai kai haka misali. To mai ƙarfi ake kara mai ƙarfi mafi yawan shi. Ni abin da na fahimta kenan, saboda ƙungiyoyi babu wanda za ta zo ta kare kanta ta ce mu yanzu ga mun zo an ba mutum 100 ko an ba mutum 50 ko an ba mutum 20. Kawai a barkatai ake watso shi a jiha guda, kaga an samu mutum kamar 500 barkatai, an watsa nan nan, an ba da nan, an ba da. Duba abin da suke buƙata dai kawai nan ƙaramin hukumai a ce mutum kaza samu, can ma mutum kaza samu. Ba wai tunanin su cewa a'a, a ba da gurin kuɗin da inda za a juya in an neme su kamaido kamaido, in ma an ce kai ma ka gina wani, ka gina wani. A'a, ba su ba.
Wani zai anshi kuɗin tallafin nan saboda hanya wani an kunna sai masa ko wani antin shi ko wani sauransu, ya je ya so mashin, ya sai abubuwan kawai ya kashe kuɗin a wannan satin.
Ba tare da ya yi
ba tare da ya je ya yi irin abin da aka ce ne ya juya ya yi kasuwa ba, ya gina kansa. Kaga in ya gina kansa, akwai fagen da zai kai ne wanda za a riƙa haɗa shi da Allah da aikin gwamnati 100,000, 50,000 yana kau da kai misali. Saboda ni ya riga ya san ya ginu aikin, in ya tafi yana shi ji yake kamar ya samu ci baya, duba da irin abin da yake compare yake duba abin da yake samu a rana ko a sati ko a ƙarshen wata misali.
To idan muka yi magana akan wannan maudu'i da muka yi kawo yanzu na cewa maganar tallafi, akwai waɗanda da dama suke cewa sanin kanmu ne cewa gwamnati ita ta saki a baiwa mutane. To akwai waɗanda suke ganin cewa wato na 'yan tsaka-tsakiya tsakanin gwamnati da talaka wanda ake ba su je su ba da, ana ganin cewa rashin samu da wasu talakawan ba sa yi, wasu kan ta'allaka abin da laifin cewa wato 'yan tsaka-tsakiya ne. Me gaske wannan lamari?
Eh, ai wannan abu ne wanda kusan yake
wanda suke cewa gwamnatin ba ta bibiya ta tabbatar da cewa
Rashin bibiya. Yanzu zan tambaye ka, idan ka dunkula duka ayyukan da gwamnatin ta duka, banda ma tallafi, idan akwai bibiya ai ba a shiga cikin wani halin da ake a yau ɗin nan. Wahalan man da aka cikin wannan satin da gwamnati dan tsakanin nan daga shekarun jiya zuwa jiya ta bibi gidajen mai, duk gidan man da ke da mai, kowane kai aka sa doka shi miliyan 5 za ka biya inda aka tabbata mai baka sai da shi. Yanzu har manyar yanzu jiya na shiga zan sha mai, wallahi keke NAPEP kwara biyu aka samuwa aka sanya min, kuma bayan an sanya mani keke NAPEP ɗaya ne bayana ba wani inda na sha mai. Na shiga da suka tanki na abin very interested, za ga abin wani ban sha'awa. Saboda ni bibiyar da aka yi da bai wannan magana ba shugaban kasa ko a ce bai sa wannan kwamitin ba, har zuwa yau ɗin nan in zaka sha sai ka sha black market 4,000, 3,500, ka sha tar sauƙi 3,000 har 5,000 na sha mai ta lita kwara ɗaya. Dubar irin ƙarancin da ya kuma ashe ba karanci ya ba, duk akwai shi, haɗin kai ne na manyan 'yan kasuwanmu na bari in sai da kaza, wahala ita ake so a yi.
Na daidaiton farashi kenan.
Misali ka fahimta kenan. To kaga duk da gwamnati za ta sanya kanta a cikin, tunda dama haƙƙinta ne ga Komi kai za ka haɗa ɗan kawo, amma gwamnati ke da iko da shi, tana iko da shi, tunda in ka kashe shi sai an kama ka.
Ta dinga bibiya.
Ba da za ka ce ai ne na kashe abu na ba wanda, a'a, dole tana da haƙƙi da shi. To da a ce za a riƙa tuntuɗa a establishing committees, a kakkafa committees waɗanda za su bi a ɓangaren komi, wallahi yanzu a wata 3 sauƙin da Najeriya za a samu ba ɗan kaɗan ba ne ba.
Suna bibiya.
Akwai rashin mutunci da rashin adalci na iyayenmu manyan 'yan kasuwanmu wanda suke zanna su ƙirƙiri masifai da kanta, ko ta mai ne, ko ta masu kayan abinci, ko ta masu kayan masarufi, ko masu kayan komi ma, dukkan wannan akwai ƙirƙira.
Kowa na tsawwalawa kenan.
Kowane ɓangare akwai ɓangaren waɗanda suna son sauƙi, wanda suna son a tsawwala saboda a yi kuɗi da wuri. To ka gani ya kamata mahukunta su daure su shiga komi. Yanzu da kayi misali da wannan man, yanzu da ba a shiga wannan tsarin ba na cewa za a sa tara ga duk wanda aka samu da mai, aka sanya masana su yi bincike ya ake gane akwai mai, wani kai ne yake da damuwa, da ba wannan abin da har zuwa gobe gaban jibi sai ka tada akwai wahala ma. Amma yanzu ka duba za ka gashi nan duk an bubuɗe, ashe akwai man. Sun tsara ma kansu in sai da yau kai sai da gobe, in sai da rijiya ɗaya gobe ka sai da, a'a, haka ne kawai dan ai wahalai a tanda ya samu kuɗi, su ma su ƙara wata naira 10 10 ko 5 5, ko kuma dai sun ba da gudunmuwa na ci bayan ƙasai gabaki ɗaya.
Ana samu. To idan muka yi magana akan wannan sababbin kuɗi da ake magana cewa za su fito a cikin wannan makon, wanda za ka ga an bayyana takaita iya adadin kuɗin da mutum ma zai iya cira a rana, wanda kai ma ka san kana da wannan bayanin.
Wannan gaskiya.
Ba ka ganin cewa wannan lamarin, musamman ma mu yi example da kasuwancinka, ba ka ganin cewa hakan zai iya saka ma wasu mutane da dama cikin matsatsi na ganin cewa mutum yana so ya yi wani kasuwanci na sama da iya adadin kuɗin da aka sa, kuma dole yanzu da aka taƙaita zirga-zirgar kuɗi a cikin aljihun mutane sai dai a koma ta abun nan da ake kira turance da transfer na tura mun tura ma, kuma ga sai aka taƙaita iya kuɗaɗen da mutum zai iya cirewa a rana? Ba ka ganin cewa wannan ma zai haifar da babban matsala musamman game da kasuwancinmu na nan gida Najeriya?
Gaskiya zai haifar da matsala, saboda ni yanzu dai har mun tsara da inda nake sana'a ko ina ne, akwai kwanakin da na cire wa'anda dole zan ba da hutu, ina ji ina gani, duba da irin in an ban kuɗin ban san yadda zan da su ba, saboda daga lokacin da ya aka samu cimma lokacin tsaida an sa wannan tsofaffin kuɗi misali, kaga ya zama wajibi ne abin saidawa in yana so. Shi dai mai so in ya zo yana ya ɗauka kanka kawai amfani da shi, in ma magana kuɗi ya ɗauka kuɗi ba da. Kuma idan ya zamto irin daminiti haka ya rage kwana ɗaya, kwana 2, Aka baka kuɗi, ta yaya za ka shigar da su cikin lokaci? Kaga ya zama wajibi ga 'yan sana'a, dole sai an yi taka tsantsan, kuma sai an yi hutun dole.
Kowa ya taka tsantsan.
Me ya hutun dole? Dole ka rufe kasuwa ka. Misali ma kai ka kamar a ce gobe baka ba, ranar da suke cika ran nan ba an sa su, wa'annan sabbi ba su wadata ba, sai ka buɗe tayin ba a samu ricin time, lokaci bai da isa ba, in zo sai ka ce baka sai da mani, sai in sare ƙarfi na baka. Kaga abin zai zo da matsala. Nisa na ce maka dole sai an yi hutun dole, da babban da ƙaramin ɗan kasuwa da manyan kasuwa. Ya zama wajibi yanzu kiran da za mu ci gaba da yi nan gaba, ta yaya za a yi kamar in ya rage irin kwana kaɗan, mai ta kira cewa duk mai sayan abinci sai abinci, mai sayan duk kayan masarufi ya saya, saboda wannan ɗan dacin da za a samu na wannan kuɗin ba za a anshe su ba kafin wa'annan sayarwanta. Dole sai an samu wannan barazana. Kuma kaga abin yana iya, in ba a yi da gaske ba, yana iya kawo mutane kare tattalin arziki, domin ni akwai da daman su wanda har yanzu wani na da kuɗin shi amma ya kasa zuwa banki canza su. Shi sanya ka samu matsala abinci. Kaga ai bana ba ai kaka ba, ba wani kaka gero, ba kaka dawa, ba kaka wake. Duk abin da zai kasuwa wuf an sai shi. Kaka abin da ke ni abin da ke ₦1000 ko 500.
Kowa na ƙoƙarin ganin cewa ya rabu da kuɗaɗen da
Ya rabu da kuɗaɗen, ya an canza, an sai kaya za a ji kayan ko su ƙara kuɗi ma ko su kare shi dai, ai ya san kaya gare wanda su ba tani gare su ba.
In ka siya za ka ba sababbin kuɗi,
Za ka ba shi sabbin kuɗi lokacin da yake da buƙatar kuɗi. To kaga wani abu ma ya ba da barazana ta ɓangaren tsadar abinci da sauran kayan masarufi, duba da irin da ake sayan abin ba a ganin tsada. Motar miliyan 30 ta koma miliyan 35 a lokaci kaɗan. In ka je sai kawai kana sai kana ta tarawa gida, ana ta sayan motoci, za ga 'yan kasuwa na ta samun kuɗi, cinikin mota, cinikin abin da ma bai dace ba kawai. Wani kuɗin zai doce je sai man da abin da ka sai man ga miliyan 500, je in ga abin da ka tara man zuwa ka ba.
Mun ga wasu bidiyoyin ma da wasu kuɗaɗen sun riga da sun ruɓe, an ciro su, wanda kuma ana gan cewa fa'idan yin hakan ma da yasa gwamnatin ta yi saboda wasu da suka saci kuɗi suka je suka ɓoye, za su yi amfani da su musamman a lokacin zaɓen nan domin siyan wato ƙuri'a. Ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin fa'idodin da yasa gwamnatin nan ma take so ta canja wannan kuɗi. Amma ba ka ganin cewa wannan wa'adin da aka sa na rabuwa da wannan tsofaffin kuɗin ya yi kaɗan, musamman idan muka duba ta fannin kuku na 'yan kasuwa da ko da yaushe kuna harka da ba nan baka magana kuɗi?
To ka san abin da babbai hango daga kwance, shi ƙarami ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. Wato mun shiga mun yi kira-kiraye, na yi a Liberty TV, na yi a Farin Wata, ta yaya za a yi a taimake mu a yi canji na lokacin irin canjin da gwamnatin baya ta shuɗe, wanda ana fito da sabbi, tsaffi na zuwa banki ba sa dawowa.
Ba sa dawowa, tabbas.
Sai daga baya na fahimci ma'anonin canjin da yadda abin yake buƙata. Akwai waɗanda ake so a kama, akwai wanda ake so a ritsa, akwai wanda ake so a karya, akwai wanda ake so a gane me suka tanada. Ni ko a tunanina, gaske lamari tsakani da Allah, da haƙuri aka yi da wannan, saboda wallahi tallahi wannan abin ni ban ga shi wai tun da ake kama ma barayin da ake cewa barayin gwamnati, barayin gwamnati, wani miliyan kaza, me ka taɓa jin an masu? Ban taɓa jin an ce an ɗore wani ɗaure rai da rai ba. Ban jin an ce an ɗore wani an kaza. Ban jin an ce an ƙwace dukiya wani. Wanda aka kwata ma gidaje ma da aka daga aka an sa gana mai da mutane ake ta yi. Kuma wanda za a zo a sanya su ma su yi kamen, sai kaga su kuma an samu barazana gurin wani shi ma ta ɓangaren barazana ta yau da kullum, ta ɓangaren dukiyar da ake hannunsa ɗan. Gashi nan duk misalai daban-daban daban, amma ba ɗaukar mataki. Ni gani na da bari aka kawai, saboda shi wannan zaɓen da kake kallo, duk wanda Allah sa zai ci zai ci kawai. Kuma sayan ƙuri'a, ko da an saya bana, ba yau aka fara ba. Babu wani shugaban ƙasa da ya hau ba a sai mai ƙuri'a ba. Dole duk masoyanka wanda zai cire wani i ni ban zaɓa wani, dan Allah taimaka, ko da irin wannan ne, bari in baka kaza, ni na da dan Allah idan ina son wani, ni bari in baka kaza ka zaɓa wani. Wallahi in dai ka da ka ban kaza in zaɓe shi in zaɓa. Duk dole an samu irin wani abu. Saboda ka babu wani shugaban ƙasa tun da muka tashi a demokradiyya ya fara shi sayan ƙuri'a da yin zaɓe. Dama dai wanda aka zaɓa ne da gaske zaɓe babu sama da zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari teno farko, saboda duk wanda ya kalli wannan zaɓen, zaɓe ne aka yi free and fair election, kuma zaɓe ne aka wanda lokacin ana neman mafita. Kusan duk kowa ya karkata, ba wai tunanin wai ni musulmi ne, ko kuma ni kirista ne, ko kuma ni dan arewa ne, ko kuma ni dan kudu ne, ko kuma ni bahaushe ne, ko kuma ni inyamuri ne. A'a, kawai mafita ake nema, duba da ana ganin kamar Najeriya za ta fashe. To wannan zaɓe shine aka yi wanda yake tsantsagwaron zaɓe, wanda da kuɗin ma da ba kuɗin dama in Allah ne shi za a yi. Amma bayan wannan zaɓen na farkon nan, duk sauran zaɓukan nan akwai amfani da waɗansu masoyanka za su zo su yi, ko kai baka sa su ba, kuma ko kai baka sani ba. An zargi da dama wanda sun zo sun sai mu wannan ƙuri'a, sun sai mu wannan ƙuri'a.
Kuma yanzu bana ma sai an yi haka.
Idan muka dawo magana akan ita kanta sana'a, kan mutane su ga kamar mun saki layi mun shiga harkar wata siyasa. Ita kanta wannan sana'a ta sai da kayan karafuna, wani sirri ne a cikinta wanda suke mata kallon kamar su kai na kashi daga waje ya kamata su sani, na wanda za ƙara ƙara ma matasa ƙwarin gwiwa na cewa su shiga wannan sana'a da kuke yi, akwai alfanu a cikinta?
Gaskiya ya haƙuri, zan koma gida. Ni dai yanzu kiran da nake, idan ka duba kamar sana'a kayan karafana, tunda ka ce karafana, kaga tun daga na mota, tun da bamu da gareji gareji na jirage namu nan, dole wannan abu ne hannun hukuma. Amma tun daga garejin motoci zuwa na mashin, gaske lamari kamar ka diba kayan sana'a, kayan keke napep da kayan mashin, wanda suka ɗan yi fice cikin su akwai Hausawa. Amma an ka duba sana'a kayan mota, za ga mafi yawa yarurrukan da suka fi yaren Ibo, wato yaren Inyamara kenan. To ni dai irin jam ɗin da nake kallo ga sana'a, ko in ce maka ga kala sana'a mu, ina kira ga matasa cewa a daure. Wani zaka gan shi yana ta keke napep ɗin nashi ne kan shi, ya sai sabo tun yana miliyan ko 1,200,000. To ni gani nake da zai haƙura ya ƙyale wannan hudai, in dai kuɗin ka ya kai na keke napep ka saya, to a ce wani ka sai ma wanda bai da jari, shi zai tuka, kai kuma wannan miliyan ɗin ka raba ta biyu, ka ma je ka fara sana'ar 600,000 ko ka fara sana'ar 500,000, yana iya samun albarka fiye da kuɗin da za a samu a keke napep nan. Ina ba da shawara ga matasa, musamman matasa wanda suke wahalhali da abu, kana wahala da abun miliyan kaza naka ne na kanka, to ka jarraba kasuwai, saboda albarka da ke cikin noma na kasuwanci ya sha bamban da sauransu. Noma da albarka da kasuwanci babu sama da su. Ni dai kan yanzu ina da jarin, ko da jarin mota gare ni, mota nake tukawa, na sai ta miliyan 1 ko na sai ta miliyan 2 na tuka. To yanda in mutum ya saurari irin wannan program namu, to ya amfani da wannan program din ya jarraba ya gani, ya sai da mota shi, ya jarraba yin kasuwa, ya addu'a, ya samu kalar kasuwar da ya ga dace, ya gama bincike, ya san sirrinta, ya bi wani ya dan koyi irin ta, menene samun ta, menene rashin ta, menene daɗin ta, menene kalubalen ta, to sai ya zo ya addu'a, sai ya jarraba ya fara. Ni dai ina kira ga matasa da su ƙoƙari su jarraba wannan kasuwanci insha Allah.
To idan muka ɓangaren ita kanta kasuwancin mu a daidai wannan lokaci, da ganin cewa yanzu lokaci ne da ƙarshen shekara ya fara kawo jiki. Idan muka yi magana, ya yanayin kasuwancin ma na yanzu idan muka duba yanayin shiga da fitar kwastomomi?
A kowace shekara ana samun daga wata na ƙarshen shekara ta Turawa, na ɗaya, biyu haka, kamar Nuwamba, Disamba misali, watan 11, watan 12. A kowane lokaci a kowace shekara ya kamata mu daɗe da fahimtar wannan, dole sai kaya sun ƙara kuɗi, dole sai sun ƙara kuɗi, dole sai sun ƙara kuɗi, ko ba wani matsin lambar da aka samu, ko ba wani ɗan crisis, ko mai kankanta abu, dole a wannan shekarai, saboda kamfanoni na tafiya hutu, daga wani zai te ga 15 ga wata, wani zai te, to daga buga kayan ma kwata-kwata an daina buga kayan tun daga Nuwamba, sai da wai za a ci gaba da yi. Ana ta saida, ana ta saida, ana ta saida, an te hutu, ba a dawa sai ka ci sai January, sabo wata na ɗaya na sabo shekara, ko 10 ga wata ko 12. To wannan abin da mutane masu kuɗi ke yi, booking ɗin kayan da ake a wannan lokacin, ko kamfanonin ke ƙara kuɗin, ko manyan 'yan kasuwa irin abu ne wanda su ke saruwa da kamfani su saida mun, tunda mu ba kamfani muke zuwa darar ba, mu kuma mu saida ma wato final customer wanda shi zai je amfani da shi. To dole sai an ƙara samun matsin lamba a wannan ɗan lokacin, kuma na kowace shekara ake samu. Saboda yanzu inda mutum na da ƙarfi, na da kuɗi, tun daga Nuwamba, watan 11, sai mutum ya je kwashi kaya ya saya, duba da irin yadda kaya ke hauhawan farashi. Yawa, kuma ba wai sana'a mu kaɗai ba, a kowane kusan mafi yawan kasuwa ƙarshen shekara ana samun wannan hauhawar farashin, ko da ba magana dala ba ne, ko dala ta ƙara ko ta ƙara ba, duba da cewa kamfanoni sun tsaida ayyuka saboda yin ƙarancin abu na kawo tsadar shi, ko da bai ƙara kuɗi ba a kasuwa. In an nema an rasa, to wanda ke da shi sai ya zazafa tunanin, to tun da ƙarancin ya zo, kila sadda sabo zai hito, kila ƙara kuɗi ya zama kaza. Wannan hasashen ke sa 'yan kasuwa ke ƙara ɗaga farashi gaskiya.
To idan muka yi, nasu masu kallo suna ji muna ta magana akan kayan ƙarfe, kayan karafuna na a daidaita sahu da ma mashin. Za su san su kansu kayan ma ya ake a samu su har ku zo ku raba ma wato ƙananan kwastomomin ku da ma inda suke zuwa su yi sari a wajen ku. Wannan kayan shin a nan Najeriya ake yin su ko kuma Daga wata ƙasa ne ma ake kawo wayannan kayan gyaran? Ya ma kuke yi har ku yi ƙoƙarin cewa daga can inda kuke samun su har ku raba ma kwastomomin ku?
To alhamdulillah, kayan akwai na gida Najeriya daga cikinsu, akwai kuma wanda suke zuwa daga India, akwai kuma wanda ake zo da su daga China. Wato na China ɗin su ne wanda su 'yan China ke zuwa su ansha komi, su yi kwafi nashi exactly daidai da yadda yake, su yi shi, sai su sai su rage quality, sai su ƙara mai quantity.
Har da ingancin ma yana zama
Ga ma wanda ke zuwa musamman follow, wato na zuwa, sai su je su ƙara mai quality.
Su ƙara mai inganci kenan.
Ka gani, eh, su ƙara mai quantity.
Ok, yawan
kyan shi, yawan shi, ko ya ƙara girma in abin, ko su wani abu oversize, duba da in wannan ne da wuri zai lalace, sai su ɗanyi oversize, amma ni mutane daga ciki ba su sani ba, sai su cire qualities ɗin, quality ɗin ya ragu. Wannan gashi ƙarami bai mutuwa da wuri, amma wannan kuma an yi shi babba, kuma an ƙara ƙawata shi, an mai marika, an mai kaza, an ƙara ƙawata nan, an ƙara ƙawata nan, amma babu inganci. Su ne wa'annan na China. Sai kuma nan na gida na Najeriya, wanda iya ƙarshen basira su wanda suke yi, zaka ji wani abin ya hima na wajen kwari, wani abin kuma bai kai ba, ko kuma wani abin da ka kalle shi zaka gane, wannan just as local abin gashi na gargajiyanci aka yi shi. Zaka kalla ko ga idan ka nuna maka cewa saboda da kyan shi da yanda aka mulmula yin shi din da kayan injin yin haɗa shi, duk akwai bambanci. Zaka kalli wannan na waje ne, wannan na gida ne, duk ana samun wannan abubuwa. Kuma wanda muke samu daga wajen, muna samun shi ma cikin sauƙi, duba da irin da kamfanoni suka ajiye branch branch, wato zango zango na sana inda ake samun kayan a sauƙaƙe. Kamar Abuja za ga zangon shi biyu ne ko uku wanda suna bi ga irin manyan diloli su ke kai musu ma. Kamar yanzu misali yanda kake nan, idan za ka yi program da wani, kakan je ka tura mota ta nan Kaftan kamar da suke yi. Dan abin ya bani sha'awa, ku je ku ɗauko mutum ya zo ya programs kuma a ɗauke shi a maida shi. Banda ku, ni ban taɓa ganin inda ake wannan tsarin ba, gaskiya lamari. Saboda ni ina jinjina ma Kaftan TV, kuma ina addu'a Allah ta'ala ya ƙara mata ɗaukaka, ci gaban da na tadda da yanayin da tsarin yake, to Allah ta'ala ya ƙara muku shi domin Allah.
To baka ganin cewa wannan sakacin da ake na bari wasu ƙasashe suna shigo mana da kaya wanda marasa inganci ne cikin ƙasanmu? Idan ka duba wata ƙasar, duk wani abu da baya da inganci ba sa yadda a shiga da shi, saboda in 'yan ƙasa suka siya, kamar za a ce matsalar dai tana nan cikin gidan ne, sai dai ta ci gaba da ƙaruwa ma ba ragewa za ta yi ba. A ganin cewa akwai abin da gwamnati ya kamata ta yi na ganin cewa waɗannan kaya da ake shigowa da marasa inganci a daina shigo da su, waɗanda masu kyan dai a san hanyar da za a bi saboda a ɗan sauƙaƙa ma mabukata wannan kaya? Ba ganin cewa akwai abin da gwamnati ya kamata ta yi a kai?
Gaskiya wannan wurin ni ban ma ba gwamnati shara ta yi wannan abin, saboda matsalolinmu na ƙasa wanda suka dame wa'annan wanda ya kamata a fara magance, ba wanda ƙara mu ne da zai ta hawa na banzan ma. Matsalolin da ke cikin gwamnati na ƙasa wanda ya kamata ta fara magancewa wanda ya fi wannan, na ɗaya dai kaga akwai tsaro, shi ya kamata mu ta bada baya, ta bada muhimmanci kan shi, ko tsaro ko kuma ya za a yaƙi yunwa ma tukun misali, kafin a zo ga wannan karafuna. In an zo hankali a hankalin mai dawo jikinmu, kana sai a zo a fara magana wannan karafuna.
Ba a gan cewa karafunan su ma ana samun matsalar hatsarurruka da ake ta samu wani lokaci, wanda za a ga cewa wasu kayan da suke cikin wasu motocin ma rashin ingancinsu yana haifar da irin wannan matsaloli da ake samu?
To ai ba mu da kyan hanya ita kanta, duk irin lalace, duk irin gyaran da aka yi hanya, duk inda zaka tadda accident a Najeriya, mafi yawa zaka tadda galams rami shi ke causing nashi akasari. Za a bugi guri da rami, zaka tadda akwai ramin da zan ka tadda kamar kujerar ka, kamar za a kwanta da ita baka ganta. To gaskiya lamari gyare gyaren na ce maka yawa gare shi. Ita gwamnati kamata sun yi kanta nan ɓangaren. Na ga maka matsalolin mu na da yawa wanda gwamnati in ka diba abu da dama an yi burus da shi, amma muna addu'a Allah ta'ala kuma ya maido mu da hankalin ta waiwayo ta duba kiraye kirayen da muka yi can baya, wanda in an ansa su duka mun wuce wannan tsarin. Ai gwamnatin kanta da kake kallo da shigo da abubuwan da ake yi, da wanda ake shigo shi ta bayan fage da wanda ake shigo shi ta ingantatta hanya, idan ka duba duka gwamnatin kowace ƙasa ta rena gwamnatin Najeriya, kowace ƙasa. Ni ina rena irin su Nijar, Chadi da sauransu, amma da kaje zaka shiga sai ka gane cewa i ƙasa zaka shiga. Mu ko yanzu ko da Western zaka wuli ka shigo, kawai zaka shigo. Kai, Allah ta'ala dai ka taimake mu.
Ka gurguje, Malam Aminu Lawal Shahada, zan so in dan baka dama ka sanar da mutane ita kanta irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya ta ku ta GDIY take na Tallafa ma matasa, musamman domin su samu abin yi da maganin cewa duk wani abu na gurɓatacci da matasa ke su daina. A gurguje zan son ɗan baka minti 1 ka yi magana a kai.
To jama'a, kamar da aka bani wannan minti ɗin, zan amfani da wannan minti ɗayan duba da ga shirin da muke kuma aka bani wannan dama. Wato ita wannan ƙungiya ta mu ta GDI, ƙungiya ce take mai muhimmanci kuma take da reshe a ko ina a faɗin jiha 36 ɗin nan, babu inda bamu da jiha. Ba ta tsaya iya jihohi ba, ta tafi har ƙananan hukumomi. Bayan haka ta tsallaka kowane ward ward. Yanzu haka tana da cikakken document nata a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda duk wanda zai zo ansa da sunan ward da sunan wakili da kuma fannin, wato lambar wayarsa. Ƙungiyarmu na taimaka wa matasa ta neman masa ayyuka, soja, ɗan sanda, civil defense da sauransu. Yanzu haka da sauransu, da kuma hanyar kasuwanci da dama. Ta ba waɗansu ƙaramin jari wanda take amsa 5% domin ka maido mata tare da kafa sharuɗa da kawo cikakken wanda zai tsaya maka. Bayan haka tana taimaka ma marasa lafiya da wannan kuɗi take samu. Yanzu haka ranar wannan Asabar da ta shuɗe, wa'anda ƙungiyar mu ta yi ma hanyar samun sojan ƙasa wanda suka samu aka suka yi passing out a wannan cikin wannan Asabar ta wuce, wannan sati, akalla muna da mutum huɗu wanda an same su ne daga hannun Janar Usman Sani Kuka Sheka. Haka kuma yanzu nake tare da janar na Nabas, wanda yanzu haka waɗanda za su tafi training a wannan sabon shekara za ta shiga, insha Allah muna da Navy mutum bakwai da za su tafi. Bata gajiya akan haka ba.
To Malam Aminu.
To alhamdulillah.
Kai da fatan dai masu kallo sun ji irin wannan bayani da kai, kuma musamman mun tattauna ne akan sana'ar ta sai da wato kayan karafuna, inda ya mana bayani daki-daki tun daga farko har zuwa wannan lokaci, inda ya mana bayani akan yadda kayan suke ma da irin halin da ake ciki, musamman da irin hauhawar farashi da ake samu, da ma kiran da yawa gwamnati musamman na bibiya akan wato yadda za su bibiya komai aka kawo, musamman ɓangaren kasuwanci, da ma duk wani hanya ne ma menene su dinga bibiya suna tabbatar da cewa an yi wannan abin da ya kamata saboda su kansu 'yan ƙasa su samu sauƙi. To da ƙarshe, wace shawara za ka ba gwamnati na ganin cewa ta tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa domin ganin cewa su ma sun ɗan samu walwala game da kasuwancin nasu, a gurguje?
To alhamdulillahi, ina ba da shawara ga mahukunta, ko in ce gwamnati ga baki ɗaya misali kai tsaye, na yadda za a taimaki matasa kudancin Najeriya, arewacin Najeriya da sauran ko ina da ko ina. Ta ɓangaren da za a taimake su, in za a taimaki mutum, a tadda wanda yake lallahe a kama shi ya tashi domin ya taimaki wani. Kada a ɗauke ka haka nan baka sana'a komi a baka kuɗi, a ce da wa'annan kuɗin zaka je ka koyi sana'a, da su zaka fara, da su zaka ce ka tashi. Ba lalle ba ne ba in ka saba irin wannan ka kai ka zama wani abu. Amma aka samu mutum cikin kalar sana'a, noman kaji kake ko sana'a kan keke napep kake ko da mashin ko na kayan mota ko wani kafinta ne kai ko wani me, to gwamnati ta taimake ka, ta same ka, ta tadda ka masana'antar ka mai zama ba mai yawo ba, ta taimake ka domin ka taimaki wani kai ma a ƙarƙashin ka.
To Malam Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma kenan, kuma da irin wannan kira da ya kawo ma yayi ma gwamnati za mu kawo ƙarshen shirin na kasuwancin mu a yau, inda kuma muna matuƙar godiya da amsa wannan goron gayyata da kai mana, da fatan kuma mun neme kan lokaci za ka zo.
To alhamdulillah, na gode, Allah saka.
To masu kallo, sunana Abdulbasit Tana, kuma da ƙarshe nake cewa mu haɗu da ku a wani mako mai zuwa domin ko kuma in ce wata rana mai zuwa domin ganin sabon shirin na kasuwancin mu a yau da ma maudu'in da za mu kawo muku a wannan rana. Da ƙarshe dai ina mai cewa a huta lafiya. Bi salam.